Ta kai bango akan yamaɗiɗin da ake da Hadiza Aliyu Gabon, inda wasu su faɗi alkhairi, wasu kuma su faɗi shari, wanda sanadiyar hakan ya sa ɗazu-ɗazun na Hadiza Aliyu Gabon ta waƙar "Wanda Ya Zage Ni".
Wanda ya zage ni ba zan rama ba, tun da ban masa komai ba, kaga iyayensa ya zaga.
Haka ya faru ne sanadiyar wasu suna yaɗa cewar fa Hadiza Aliyu Gabon fa surgery ta yi, inda ta yi ba sau ɗaya ba, ya tafi na biyu. Ala ayyi halin da wasu kuma ta suke cewa ai Hadiza Aliyu Gabon fa slimming tea take sha, wanda yau da gobe za ku ga cewar jikinka yana daɗa riƙe ƙiba, musamman in kana haɗa da training. A taƙaice dai, nan ita ce Hadiza Aliyu Gabon a da baya 2023, nan kuma ita ce 2025. Ala ayyi halin, in ba ku manta ba, da kanta ta fito ta yi posting ɗin wannan hoton da ke shafinta na IG.
That is means
Hadiza Aliyu don't care about what people become so talkative or loquacious on her personal life. Furthermore, she focus on her heart desire. Just a day passes to be successful one day. Ta ɓangare na ƙwace na kara baki nake cewa kiban nan da Hadiza Aliyu Gabon a duniya ta samu, yanzu kuma bata tare da wannan kibar. Why you guys will not scroll down or skip the gist does not concern you, because it is not possible for you to be interfere in someone's personal life. Da haka ta tura ma sun ci kaniyansu.
Zai magana ne akan Hadiza Gabon da mutanen da suke ƙarƙashin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, gaskiya da na kalli hoton ki, ni masoyiyar ki ce, kuma ina jin ban taɓa ji ina ƙaunar wata industry sama da ke ba. Ni babbar masoyiyar ki ce a cikin rayuwarki, amma wallahi yau na kalli wasu hotuna naki, basu min daɗi kuma basu sun mutukar bani haushi.
Wai me yasa mu a rayuwar mu ba za mu yi abin da yake gaban mu ba sai mun shiga rayuwar wani? Abin da nake nufi, duk abin da kaga mutum yana yi, ya ga cewar fa shi fa abin nan fa shine daidai a daidai wannan lokacin, you can convince him. Idan kaga ba za ka iya ba, ma'ana ka yi skip ka wuce kawai. Da ƙarshe dai, yau ba tambayar da zan muku, amma ko ya faɗa albarkacin bakinsa, amma fa ka faɗa alkhairi ko ka shiru.